Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa gami da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alheri kashi na uku. Bayan sallar la'asar Hajjiya ta yi haramar tafiya, dukansu suka yi mata rakiya bakin mota. Ta sa direban ta ya sauke akwatunan tsaraba da ta yi musu na kayan sawa, 'yan waje masu tsada da kayan wasan yara, su jirage da motoci na Hafiz. Suka yi ta murna, ta ƙirgo kuɗi masu yawa ta ba Amina, har sai da ta yi hawaye don ta rasa da bakin da za ta yi mata godiya. Ranar Rukayya take tambayar mamanta, wato mama ita mace kaidi ne da ita? Dariya ta kama Amina ta ce ba kowace ba. Ta ce, ana gane mace mai kaidi a fuska ne? Ta ce a'a, sai ta yi ne za a gani. Rukayya ta yi shiru cikin ɗan tunani, can an jima ta ce, to mama su maza ba su da kaidi? Ta ce, ba su da shi, sai dai macen tafi ƙarfinsu. Ta ce, aho, shi yasa anti Jummai tafi ƙarfin babanmu ya kore mu saboda ita tana da kaidi? Amina ta yi dariya sosai, surutar Rukayya har tsoro yake bata kamar wadda ake kitsawa abubuwa a tsararka. Ta ce, ban sani ba, ki shirya ki je can Jalingo ki tambaye su. Ta ce, wallahi ba za ni ba, kada kaidin ta ya shafe ni. Mafarin ƙiyayyar Rukayya kenan da kishiya. Wani maƙocinsa Alhaji Labaran Mai Bargo ya fito neman auren Mama Amina. Yana da mace ɗaya da 'ya'ya takwas. Ba da jimawa ba ta yi aurenta bayan da ta yaye Hafiz ta bar sa a hannun Gwaggo Salmai, wadda ita ma a yanzu ba ta sana'ar komai. Suna ci suna sha ne daga cikin kuɗin da Hajjiyar Legas take aikowa. Rukayya ba ta wani damu da auren da mamanta ta tafi ta bar su ba, dan gidaje uku ne kacal tsakaninsu da gidan Alhaji Labaran. Kusan Rukayya ita ta kashe wa mamanta aure, domin da sanyin safiya take sa Hafiz a gaba ko karyawa ba su yi ba, su tafi ƙofar gidan sai ta buga musu ƙofa. Dole mai gidan ya katse barcinsa ya fito ya buɗe musu in yana son kansa da kwanciyar hankali. Idan kirkin Amina ne, dole ya bar ɗakin da sanyin safiyar ya koma na uwar gidansa. Dan kuwa Rukayya zama take ta sa su a gaba, ta ta zuba musu hira ta duk abin da ya faru jiya wanda mamanta bata sani ba. Komai Alhajin ya sai ta tambayi dalilin yinsa, tun yana amsa mata har ya gaji. Rannan ya fito wanka yana so ya canza kaya ba yadda zai yi, dan ɗakin falle ɗaya ne, ga Rukayya ta kasa ta tsare. Dole haka ya juya musu baya yana canzawa. Rukayya ta ɗago ido ta dube shi. Yau ne rana ta farko da ta taɓa ganin shi ba riga ba hula, sai cewa ta yi, Mama me yasa kika aure shi kan shi duk furfura? Ba gara baban Hafiz ba, farisol ba shi da furfura, dubu bayan shi baƙi ƙirin da shi. Amina ta miƙe ta rufe ta da duka kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar Alhaji Labaran ya ƙwace ta, ya ce, rabu da ita, babanta take tayawa kishi. Ta kore su duka suka fita suna ta kuka, amma ba su koma gidan Gwaggo Salmai ba. Sai suka je bayan ƙyauren gidan suka laɓe suna ta kuka kamar wasu marayu. Ƙarfe 10 ya fito zai tafi kasuwa, a nan ya tadda su abin tausayi, ya kamo hannunsu ya dawo da su ɗakin. Har zuwa lokacin bata wuce daga kunyar da Rukayya ta bata a wajen mijinta ba, ta ce, dan me ka dawo da su? Gobe goben nan Allah kai mu zan mai da su gidan ubansu, in ba haka ba Rukayya ba za ta bar ni in zaman aure ba. Ya ce, yanzu dai ki haƙuri ki ba su abinci, kina ganin da alama ko karyawa ba su yi ba. Da ya fita ya daɗe yana tunanin hanyar da zai biya taimaki rayuwar su Rukayya, alhalin yana jin daɗin zama da uwarsa amma ya sadaukar. Yana dawowa ya bata takardar saki, ya kuma rubuta a ciki cewa ba abin da ta yi masa, shi da kansa ya ga hakan ya fiye mai kwanciyar hankali. Amina ta yi kuka, kana ta ce, idan ya yi haka ne don ta koma gidan su Rukayya, ya yi kuskure, har abada ba za ta koma ba. Ta tattara 'yan komatsanta ta dawo gidansu, ɗakinta na da. Rukayya murna kamar me an samu abin da ake so, ta ce, to ba shi kenan ba, mun huta zuwa bugun ƙofa da sassafe. Ta kama ta da duka, da ƙyar Gwaggo Salmai ta ƙwace ta. Ta ɗauki Rukayya ta maida ta makaranta, aka maida ita baya, wato aji 4 na firamare. Da a Jalingo ne da tuni ta gama aji 6, shi kuma Hafiz aji 2. Kullum tare suke tafiya, in ya gaji ta goya shi, in ta raka shi nasa ajin sai ta tafi nata ajin. Bayan ta gargaɗe shi akan cewa in sun tashi ya zo ƙofar ajin su ya zauna ya jira ta, kada ya sake ya yi wani wajen. Da yake ana riga tashin ƙananan yara, in sun tashi sai su taho gida tare, har ta ƙare firamare, shi kuma lokacin ya yi wayo sosai. A lokacin Amina tana sana'ar ɗinki da keken ɗinkin da Hajiyar Legas ta aiko mata, tana kuma samun kwastomomi sosai saboda iya ɗinkinta. Shekaru 10 da rabuwarta da baban su Rukayya, kuma rabon su Rukayya da garin Jalingo, amma sun tsaya sun gina rayuwarsu, ba abin da suka nema suka rasa. Allah ya rufa masa asiri ta kowane fanni, har Rukayya ta gama aji 3 na ƙaramar sakandire. A wani zuwa da Hajiyar ta yi, ta shiga lallaɓa Aminar da ta amince a mayan masa da aure da baban su Rukayya.
Domin haƙiƙa yana buƙatar taimako. An kore shi daga aiki saboda wasa da aikin. Ga masifar Jummai duk ta kaɗar da shi, bata bar shi da komai ba sai gidan da suke ciki. Shi ma daga baya da taimakon addu'o'in da Hajiya ta sa ake masa, wuyan shi ya ɗan kauri, suka shiga fafatawa akan rashin haihuwa, inda ya ce ta san ita ba haihu take ba ta kore mai mata da 'ya'ya. Aminar da Hajiya ke baiwa labarin ta ce, wannan kuma lalurar su ce, amma babu ni babu kuma zama da Jummai har abada. Tunda Hajiya ta ƙyanƙyasa mai labarin mutuwa auren Amina, ya susuce, ba shi a Gombe, ba shi a Jalingo, yana roƙonta ta yafe masa su koma da aurensu. Ta ce a tafau kuma haihata haihata, ita da ƙara zama da Jummai. Rukayya na ƙara ziga ta da cewa wallahi ko ba za mu koma ba, Jummai ta sa a sake koranmu da kaidinta. Shekaru 12 da rabuwarsu, lokacin Rukayya har ta fara babba sakandare, Hafiz kuma aji ɗaya. Allah ya nuna Jummai iyakarta. Ta dawo daga aiki za ta tsallaka titi kenan wata dab ta taho da gudu. Jummai bata lura ba, tana ta zuba sauri. Mota ta murƙushe ta, kanta ya fashe, jini kamar an yanka rago. Aka tattara ta aka susunta ta da tsokokin da suka makale kan titi. Aka yayyafa ruwa aka yi mata sallah aka binne. Bayan sadaka 40 ɗin Jummai da ƙyar da jibin goshi, Hajiya Umaima ta shawo kan Amina ta yadda aka maida aurensu da baban su Rukayya suka tattara suka dawo Jalingo. Alhaji Aliyu Ɗanbatta ya so ya ɗauke shi ya koma aiki a ɗaya daga cikin kamfanoninsa. Ya ce shi kan ba zai iya zama a Legas ba. Don haka Alhajin ya sa hannu ya samar masa aiki a gidan talabijin na jihar Taraba. Abinda Usman ya fara yi da ya ɗauki albashinsa na farko domin ya rufentin kurakuransa daga zuciyar iyalansa shine ɗaukar Rukayya ya kai ta sabuwar makaranta ta gwamnatin tarayya mai tsada, wato FGGC Bajoga, Gombe. Rukayya na daga cikin first set, wato ɗaliban farko da makarantar ta ɗauka, inda a nan ne su Rukayya aka yi kilin har da kilina, ta san mutane sosai daga jihohi daban-daban. Surutun Rukayya har girmanta ba abin da ya canza, sai dai da girman ya soma hawanta, ta san a inda take yin sa, ba ta da ɗaukar raini ko ƙanƙani, sai dai ko ka ƙi Allah dole ka ƙaunace ta domin kyawunta da ban dariyarta. Sannan tsiwar takan burge mutane da dama idan ta soma hura hancin nan nata har tsatsafar da gumi yake. To amma fa Rukayya na da rauni, abu kaɗan sai ya sa ta kuka, sai dai lallashi kaɗan sai ya wanke ɓacin ranta. Ba ta da haƙuri amma tana da afuwa, ma'abociyar tsaftar jiki da tauri, don haka jikin da yake luƙui-luƙui kamar na jarirai. Sai kuma Hajiya Umaima ta fiddo shi sarari da tsadaddun suturu kala-kala, ta yadda in ta yi diresin sai ka ɗauka ɗiyar wani hamshakin ce. Duk ƙasar da ta je tsarabar Rukayya daban ce, kuma ta fi ta Nafisa. Nafisa ita ce autar Hajiya, a wajen haihuwarta ne Hajiyar ta samu matsala da ta haihu aka juya mata da mahaifa. Tsiranta da Saifuddin shekaru 7, ta girma Rukayya sosai, amma in suna shawara sai ka ce wasu sa'anni ne. Nafisa ba ta da aminiyar da ta wuce Rukayya, haka ma Rukayya ba ta da ‘yar uwar da ta wuce Nafisa. An yi mata aure tuntuni, tana zaune a Jos tare da mijinta da ɗanta ɗan shekaru 2, Abdulsamad. Tun dawo wasu Rukayya Jalingo ne ta soma zuwa hutu gidan Hajiyar Legas. Duk hutu tana can suna tare da Nafisa kafin a yi mata aure. Abinda kowa na gidan ya sani shine babu jituwa kuma babu shakuwa ko kankani tsakanin Rukayya da Saifuddin, domin yawancin sanda take zuwa hutun shi yana can Wallsden, Birtaniya. Rukayya ta ƙi jinin muskilin mutum mai faɗin rai da ɗagawa. Magana a wannan a wajen Saifuddin aiki ce ja kuma tsada gare ta. Ko ya kake da shi kuwa sai dai ka fara yi masa magana. Mutum ɗaya ta ga Saifuddin na fara gaisarwa, wato Hajiya, amma ko mahaifinsa shi yake fara kula shi. Rukayya kan ce a ranta, albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin dai Hajiya mutum ce mai ƙarfafa zumunci da inganta shi, mai sauƙin kai da rashin ɗaukar duniya da faɗi. To haka ma Nafisa. Amma Saifuddin da ƙyar a shekara ya je Jalingo sau ɗaya domin gaida Alhaji Usman. Abubuwan gaban shi sun fiye masa komai muhimmanci, na haka ita samsam ba ta shiga shirginsa. Daga gaisuwa shi kenan za ta tashi ta bar inda yake, ko ƙwaya idanunsa ba ta taɓa kallo ido cikin ido ba, domin a ganinta hatta kallon da yake wa kowa na raini da wulaƙanci ne. Ko ko ita kaɗai yake wa hakan? Allahu a'lam. Haka lokacin aurensa ba ta wani zaƙalƙale ba, ko ita ƙanwar ango. A ɗakin Hajiya ta ta ɓoyewa, ko an sa ta abu sai ta zame ta sa Nafisa, dan a ganinta ba irin su Saifuddin ake wa kare ɗan uwantaka ba. Sau ɗaya Hajiya ta taɓa aikenta gidansa da ke a unguwar Lekki don ta kai wa amarya wasu saƙonni. Ba irin dabarar da bata ba domin ta zille wa aiken, hakan ya fuskara. Dole ta daure ta shirya direba ya kai ta. Irin tarbar da aka yi mata kaɗai da irin matar da ta gano. Ta jinjina kai, ta tabbatar wa kanta mai girman kai ya auro daidai da shi ko kuma wadda ta fi shi. Ko wajen zama ba a bata ba, balle kwamar ruwa wannan abin saukar baƙo. Babu tambayar wace ce ke ko daga ina kike. Ta ce saƙo ne da Hajiyar Saifuddin ta bata ta kawo. Ta ce to, shi ma da ƙyar. Shi kenan iyakar magana kenan, ta miƙe za ta tafi.
Aka ce, ki gaida ita. Tun daga wannan lokacin Rukayya bata ƙara marmarin zuwa gidan yayan ba. Ta tattara su shi da matar tasa ta zuba a kwandon shara, sannan ta soma kame kanta a gaban Saifuddin. Wannan surutun nata kankan ba da raha, karambani da giringiɗi shi ba ta yin sa a gabansa kada ya raina ta. In ban da darajar zumunci da wallahi ko gaida shi ba za ta yi ba. To ya ci darajar mai daraja a idanunta, ya ci darajar fitowa daga jikin Hajiya Umaima, ya ci darajar kasancewa ɗa ga Alhaji Ɗanbatta, da darajar shekarun shi. Shi yasa a duk inda ta gan shi cikin gidan kalmar ina kwana ko ina wuni ke haɗa su. Shi ma a gare shi amsa guda ɗaya ce a kullum, wato lafiya lau. Ba tare da ya dubi inda take ba, in kuma a tsaye yake dama wucewa zai, yana wucewa zai ce lafiya, ba tare da ya jiyo ba kamar ba da ɗan adam yake magana ba. Idan ya mata hakan wani ƙulubi, ƙululu da takaici ke tasowa ya tokare ta a ƙahon zuci, ta ji kamar ta kuka ko ta amayo zuciyarta. Ko ta ƙudure ba za ta ƙara gaishe shin ba, in suna gaban Hajiya ba ta ba da goyon bayan wannan gabar ta babu gaira babu dalili. Dole ta sa su gaisa da juna ko sun ƙi ko sun so. Abin da Rukayya bata sani ba shine irin wannan kallon da take wa yayan nata shi ma irinsa yake mata. Ya rasa wace irin yarinya ce ita mai tsananin jin kai da faɗin rai haɗi da wuce gona da iri. A ganin sa Rukayya bata aje kanta a nan kusa ba. Ko Nafisa diyar Aliyu Ɗanbatta bata gadara da ɗagawar da Rukayya ke yi. Bai taɓa haɗuwa da yarinyar da bata taɓa masa kallo biyu ba sai Rukayya Usman Jalingo. Yar sakandare ma kenan. Wannan in ta shiga jami'a yana tsammanin tafiya ma sai an yi mata. Dama an ce gwano bai taɓa jin warin jikinsa ba. A kullum tunanin Saifuddin shine Allah ya sa wata rana wata mu'amala ta haɗa shi da Rukayya, ya nuna mata iyakarta, ya nuna mata ita a cikin mata ma biyar ce. Ya tsani Rukayya saboda girman kanta, amma da ya lura Rukayya na da matsayi mai girma a wajen Hajiya, shi yasa yake iya takunsa. Bai taɓa nuna Rukayya wani abu na asha a fuska a gaban Hajiya ba. Hakan a gabanta ne gaisuwar ta kadaran kada han yake amsawa. Hajiyar ta rasa dalilin irin wannan ƙin jinin na Saifuddin da Rukayya babu gaira babu dalili, kai ka ce iyayensu ba nono guda suka tsotsa ba. To ita ma Rukayya kamar ta san irin tunanin da yake a kanta, bata taɓa bari sun keɓe da shi ba, bata taɓa bari wata mu'amala ko yaya ta shiga tsakaninsu ba, ba taɓa bari ta zauna a wurin in yana nan ba. Da ya shigo za ta yi wuf ta miƙe, ta gaishe shi ta wuce, kai ka ce ajali ya kawo mata. Hajiya dai ta san Saifuddin mutum ne mai alheri da ɗimbin kyauta, amma bata taɓa ganin ko sau ɗaya ya ɗauki ƙwandalarsa ya ba Rukayya ba. Ita dai ta san shi mutum ne mai alheri ga kowa, amma bata san dalilinsa na zama mara alheri ga tilan 'yar uwarsa ba. Washe garin zuwa Rukayya Lagos, duk da rashin kwanciyar hankalin da take ciki, da sassafe ta shiga kicin ita da Rabi, suka haɗa wa Hajiya da Alhaji karin kumallo na kunun gyaɗa, funkasan fulawa da miyar tantakwashi wanda Rabi ta kwaɓa fulawar tun daren jiya. Suna aikinsu suna hira tana baiwa Rabi labarin matsalar ta da Aliyu. Jinin Rabi da Rukayya Allah ne ya haɗa shi kamar ƙawa da ƙawa. Rabi ba wata tsohuwa ba ce, ba ta fi shekaru 40 ba. Ita ce amintacciyar mai aikin Hajiya, kusan shekaru 30 kenan suna tare tun tana ƙanƙanuwa aka kawo wa Hajiya ita daga Mayo Belwa. Hajiya ce ta yi mata aure da direban Alhaji Malam Audu, Allah ya ji ƙarai. Suka zauna a nan baskwata ɗin gidan. Rabi bata taɓa haihuwa ba. Mace ce mai tsaftar gaske da talakanci sirrin girke-girken gargajiya da na zamani daga hannun Hajiya, ga ta da amana. Hajiya ta jima tana gwada ta ta fannoni da dama, don haka ita ke kula da shiyar Hajiya gaba ɗaya, babu inda ba ta shiga. Kuma ita ke dafawa Hajiya da Alhaji duk abin da za su ci tun lokacin da Hajiyar ta kamu da ciwon ƙafa, sai ko in Rukayya ta zo hutu, to wannan aikin ta ne. Hajiya tana son girkin Rukayya ƙwarai wanda take cewa ba shi da maraba da na Amina. Rabi ta gama jin labarin Aliyu kaf daga bakin Rukayya sai ta yi murmushi ta ce, "Ke ni fa dama tsokanar ki nake, wannan Aliyun tunda na gan shi na san ba ajin auren ki ba ne, don kwata-kwata ba ku yi macin ba." Rukayya ta buɗe baki cikin mamaki ta ce, "Ai ko Aliyu kyakkyawa ne, har ma ya fi ni kyau, ke dai bar shi da ƙarye shi da ta ɓata shi a zuciyata." Rabi ta girgiza kai ta ce, "Ba maganar kyau ake ba, magana ce ta ajiye rayuwa, hierarchy of social classes. Ke Rukayya idan baki sani ba, bari yau in sanar da ke, ke matar manya ce, ba ya kowane kwashi kwaraf irin su Aliyu ba." Rukayya dariya ta yi da ta fito da siririyar wushiryarta ta ce, "Su waye manya? Idan kina nufin masu kuɗi, wallahi bani da ra'ayinsu. Yo ni wani mai kuɗi ne ban gani ba a Jalingo, amma na zaɓi Aliyu. Ni mijin da nake son aure, ina jin har yanzu ba a haife shi ba." Rabi ta yi dariya ta ce, "Ba a haife shi ba? To sai yaushe ne? Sai kin tsufa?" Ta ce, "Ba ki gane ba, ina nufin har yanzu Allah bai kawo shi ba. Kin ga na farko, ba na son mutum mai kuɗi da yawa, amma ina son mai ilimi da yawa, wanda yawan iliminsa ya rinjaye abin da ya mallaka. Shi mai kuɗi da yawa illolinsa yawa gare su. Na ɗaya, Kuɗinsa kan sa ya zamo mai girman kai, ta yadda ba zai nuna min irin soyayya da nake mafarkin samu daga mijina ba, sai dai ni in nuna masa. Na biyu, kuɗinsa kan sa ya zama mai zara, wato mace ɗaya ba za ta taɓa isar shi ba, tunda yana da kuɗin da zai ta neman su ko ya ta canza su kamar riga. Kin ga babu maganar mai daraja da kima a idanunsa. Na uku, kuɗinsa kan sa ya zama mai sakaci da addininsa, saɓan Allah ba wani abu ba ne a gare shi. Don haka ni nake da burin in auri ƙaramin ma'aikaci, ɗan albashi mai tarin ilimi, wanda ba zan rasa ci, ba zan rasa sha a gidansa ba. Mu gina rayuwarmu akan ƙaunar juna da soyayya ta fi sabilillahi. Wannan shine zaton da na yi wa Aliyu, amma ya min haka. Don haka ki taya ni addu'a Rabi, Allah ya cika min burina. Rabi ta nisa ta ce, to amin, amma ba kowaɗanne masu kuɗin ba ne masu irin halayya da kika ambata ba. Babban misali gashi nan a gabanki, Hajiya Umaima da Alhaji Ɗanbatta. Rukayya ta ce, bari saka irin su Alhaji, su waɗannan mazan jiya ne ba na yau ba, they are extraordinary. A wannan zamanin kam, da wuya ake samun irin su 2 cikin 100, 2%. To kin ga irin soyayyarsu nake so, nake fata, nake buri. Kullum suna masu farin ciki da juna, ba su taɓa gundurar junansu ba. Wallahi koyo kika zauna a gabansu, za ki ga Alhaji yana tarairayar Hajiya a gaban kowa, ni har kunya nake ji wallahi. Suka yi dariya. Rabi ta ce, zance na ya tabbata kenan, ko yaya ne dai akwai su. Rukayya ta kaɗa kafaɗa ta juya gira sannan ta ce, of course, kusan haka, amma ƙalilan ne. Hajiya da ke zaune bisa fararen kujerun roba da ke daura da taga kicin ɗin tana sauraron su ba tare da sun sani ba. Ta daɗe tana tunanin maganganun Rukayya, waɗanda daga ji tana yin su ne heart and soul, wato baka da zuci, tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Ta ce a ranta, koyaushe ne Allah zai kawo Rukayya wannan zaɓin nata? Allah masani, mu ma sai mu ce Allah ya kawo mata. ‘Yan uwa, ku dakace ma'ana, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba wanda in Allah ya kai mu gobe zai zo muku. Sannan ku ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa ta hanyar ci gaba da yin comment tare da yin liking don ba mu damar ci gaba da kawo muku wannan labarin a kowace rana. Mun gode.